وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 11 a shekarar miladiya 2018. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri al-Imam Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 100 daidai a cikin wannan littafi, kuma muna cikin addu'o'i, fasali na 12 wanda yake magana akan addu'o'in sallah da kuma addu'o'in bayan tahiya, wato bayan kafin sallama. Yace: wa fil musnadi was sunani an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi salatihi: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma sunan, littafan sunan, ce Sunanin Nasa'i da waninsa. An Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan yana cewa fi salatihi, a sallarsa: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya Allah ina roƙonka tabbata a cikin al'amari, wal azimata ala rushd, da kuma wato ƙarfan ƙuduri akan shiriya, wa as'aluka shukra ni'matika, ina kuma roƙonka godiyar ni'imarka, wa husna ibadatika, da kyakkyawar bauta gare ka, wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciyar da take lafiyayya ko kubutacciya, wa lisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, kuma ina roƙonka daga alkhairin da kai ka sani, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina kuma neman tsarinka daga sharrin da kai ka sani, wa astaghfiruka lima la ta'lam, kuma ina neman gafararka ga abin da ka sani, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne mai masanin abubuwan da ke ɓoye. A wannan hadisi, kamar da ya ce Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka ne ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi, Imam Tabarani shi ma ya ruwaito shi a cikin Kitabud Du'a, hadisin Abu al-Ala ibn Shikhir ar-rajul min Bani Hanzalata an Shaddad ibn Aus. Wannan shine isnadin hadisin. Abu al-Ala ibn Shikhir ar-rajul min Bani Hanzala an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu. Saboda cikin sanadin za mu ga akwai wanda yake majhuli, rajulin min Bani Hanzala, wani mutum daga kabilar Banu Hanzala, ba a faɗi kowane ne shi ba. Tirmidhi yana cewa: hadha hadithun innama na'rifuhu min hadha alwajh, wa hadha alhadith innama na'rifuhu min hadha alwajh. Wato wannan hadisin ta wannan isnadin kawai muka san shi, wato ba Tirmidhi bai same shi ta wani isnadi ba wannan ba. A cikin Sunan da Nasa'i, al-Mujtaba da kuma al-Kitabud Du'a na Imam Tabarani da wasu littattafai, ya zo ta hanyar Abil Ala ibn Shikhir an Shaddad ibn Aus ba tare da ambatan wasiɗa ba. Ibn Hibban ya fitar da shi da wannan isnadin kuma ya hassana shi, ba ya sahaha shi, wato ya fitar da shi a cikin littafinsa wanda ya sharɗanta inganci a ciki, sauraka ya inganta wannan isnadin. Imam Ahmad da Ibn Abi Shaiba su ma sun ruwaito shi ba tare da ambatan sallah ba.
A nan za mu ga cewa ya ce kana ya ƙulu fi salatihi. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, amma ba a ambaci cewa a cikin sallah yake yin ita wannan addu'ar ba. Wato kamar buɗaɗɗiyar addu'a ce da mutum yana iya yin ta koda ba a cikin sallah ba. Kuma Ibn Hibban shi ma ya fitar da shi ba tare da wannan ba, kuma ya inganta shi. Al-Hakim ya fitar da shi ta da wani isnadi wanda ya ce isnadi ne ala sharti Muslim, kuma al-Imam zahabi bai masa ta'aqqubi akai ba. Ibn Hajar a cikin littafin Nata'ijul Afkar, bayan ya kawo hanyoyin hadisin duka, sai yake cewa wa hadhihi turuqun yuqawwi ba'daha ba'dan. Waɗannan hanyoyi ne daban-daban da hadisin ya zo, waɗanda sashin su yana ƙarfafa sashi. Yamtani'u ma'aha itlaqul qawli bi dha'f al-hadith, wanda idan aka ila akari da su, to ba za a ce hadisin ya ba za a ce hadisi ne mai rauni ba. Saboda Ibn Hajar ya hassana shi, ya ce hadisi ne hasan a cikin littafin sa Nata'ijul Afkar. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ma ya tabbatar da hadisin. Haka hadisi ne tabbatacce, ko da kuwa babu kaidin ambatan sallah, amma addu'ar ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma tana daga cikin addu'o'insa da yake yi waɗanda suka tattari al'amura da yawa, suka tattari abin da ya shafi rayuwar mutum da alaƙarsa da Ubangijinsa. A cikin sallarsa yana addu'a, yana cewa Allahumma inna as'aluka thabata fil amr, ina neman ka bani tabbaci ko tabbatuwa da dagewa da jajircewa akan al'amari. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman thabati fil amr. Anan al'amr yana nufin al'amrud din, al'amari na addini wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi, umarnin Allah da haninsa, dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala. Yana roƙon Ubangiji ya bashi jajircewa da tabbatuwa a kansu, wanda addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan yi. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. To ya Allah mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Saboda bawa yana buƙatar neman taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da shi domin tsayawa kyam akan addinin Allah. In ba da taimakon Allah ba, yadda ɗan adam yake gamuwa da ƙalubale iri-iri na shaiɗanu, na son zuciya, na ƙyale-ƙyalen duniya, wato ba don taimakon Allah ba, to waɗannan abubuwa za su yi rinjaye a kansa. Sauraka mutum yana buƙatar taimakon Allah wajen tsayawa akan biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da aiki da dokokinsa. Shi yasa a cikin sallar mu muke neman Ubangiji ya ba mu wannan sabati, yayin da muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ci kai kadai muke bautawa, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. Wato ba dan taimakonka ba, to ba za mu iya bautarka ba. Wa tawakkal wa'budhu wa tawakkal alai. Allah ce ka bauta masa ka kuma dogara gare shi. Wato in ba ka samu dogaro ga Allah haqqa tawakkuli, haqqa tawakkul ba, to bautar Allah ba za ta yiwu ba. Shi yasa bayan Allah addu'ar suke cewa rabbana ilayka alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Ya Ubangiji, gare ka muka dogara, sannan gare ka muke mai da al'amarinmu. Suka ambaci dogaro ga Allah, suka ambaci inaba, wanda wani sashi ne na koma bawa ya mai da al'amarinsa ga Allah ta hanyar bauta masa, ta hanyar bin umarninsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa yana roƙon Ubangiji sabati. Da haka kowa yana buƙatar sabati, wato ya samu tabbatuwa a cikin al'amari na Ubangiji. Wala azimata ala rushd. Al'azima shine ƙarfin ƙuduri. Akwai matakai daban-daban da mutum Yakan bi kafin ya kai ga wani abu wanda kafin ya kai ga aikata wani abu da yake so, abin yakan fara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa, shi da ake cewa al-khatarat. Wato abin ya ɗarsu a zuciyarka, sannan ka fara tunani a kansa, sannan sai kuma ka fara niyyar abin cewa kana sha'awar ka ga kayi abin. To matakin da mutum zai kai wanda daga shi sai aikata abin shine azima. Shi cewa iza azamta fatawakkal ala Allah. To idan ka kai ga wannan matakin kudirin naka yayi ƙarfi, to kawai ka dogara ga Allah, ka ci gaba da wannan abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ƙudiri mai ƙarfi wajen aiki da dukkan wani abin da yake shiriya ne na Allah subhanahu wataala. Kada a ce ga wani abin da yake shiriya ce ta Ubangiji ya zama yana tababa a kansa, ko yana inda inda, ko yana ɗaga ƙafa yana ɗajewa. A'a, in dai har abin nan ya tabbata shiriya ne, to Ubangiji ya bashi azima, ya bashi ƙaƙƙarfan ƙuduri wanda daga shi kawai babu tsayawa, kuma ana tunani abin nan a yi ko ka a yi, wato da maslaha ko ba maslaha. Yana neman Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan ƙarfin halin akan duk abin da yake shirya ne. Wa as'aluka shukra ni'matika, ina kuma roƙonka godiya ga ni'imarka. Ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala bai take ga ɗan adam tun daga samar da shi har ya koma ga Allah. Babu wani lokaci da ɗan adam yake wofintuwa daga ni'imar Ubangiji, kullun cikin ta yake. Wato kuma wato babu bambanci tsakanin mai imani da wanda baya da imani, mai biyayya da wanda baya da biyayya. Kowa yana daddalar wannan ni'ima ta Ubangiji tun daga samuwar mutum har zuwa ya koma ga Allah. Don haka akwai buƙatar ya zama mai wato itirafi, ya zama mai dangantawa Allah wannan ni'imar kai tsaye, ya riƙa jin cewa daga Ubangiji take, ba wai shi yake yi wa kansa ba, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, ba ƙwarewarsa bace, ba dan ya fi kowa ba yasa Allah ya masa. Ya ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama ya masa ne, kuma wannan ni'ima ita kanta jarraba ce don Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga shin zai gode masa. Hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Ce wannan falala ce ta Ubangiji na dan ya jarraba ni ya ga zan gode masa ko zan butulci. Da haka ka riƙa jin cewa wannan ni'ima da Ubangiji ya maka jarrabawa ce, kuma ya ga cewa za ka gode masa. Ta yaya za ka gode wa Allah? Ta hanyar danganta masa ni'imar da farko, ka ji cewa ni'imar daga wajensa ne. Wannan shine matakin farko na godiya ga Allah, al-i'tirafu bin ni'ima. Ka ce ka yadda cewa ni'imar nan Allah ne ya yi maka. Kada ka yi ta ƙaruna ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ni fa ilimina ne ya bani, ilimin ma nashi, ilmin kuma indi. Saboda kada ma a ɗauka ko akwai waɗansu suka taimaka masa da shawara ko da tunani, ko ya amfana da iliminsu da a'a, ilimin nashi ne. To kaga karewar butulci kenan. Wanda kuma a cikin wannan magana shi ma san ƙarya yake yi. Ai ba kowa ya fi ilimi ba, ba kowa ya fi sanin yadda rayuwa take ba. Ko wanda sun fi shi ilimi Allah bai ba su ba, ko wanda sun fi shi ƙarfi Allah bai ba su ba, ko wanda sun fi shi daɗewa Allah bai ba su ba. Da haka ba wai don ya fi su ba ne yasa Allah ya ba shi. Wani ya turo wata tambayar, na ki ansa masa dai don saboda ina ga ba ta da wani abin nan. Wai mutum ya je yana ɗawafi ya iya cewa Allah ka azurta ni kamar arzikin ɗan ƙaruna, amma ka yi min albarka a cikinsa. Allahumma rzuqni kama razaqta qaruna wa barik li fihi. To maka arziki irin na ƙaruna ai ka kaɗe. Kuma in banda ma haɗama a wannan marar Allah fa ya sifanta dukiyar ƙaruna. To atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Makullansa fa, makullan kawai ƙatti ne majiya ƙarfi suke ɗaukan sa da kyar, shine latanu'u.
Wato suna ɗauka da kyar makullan. To kai yanzu a baka ai ba EFCC ba ma, abinda fi EFCC sai an kai ka. Me za ka yi ka samu wannan? Inda har irin na ƙaruna ya bashi, to ai ba magana kuma ya ma albarka, ina zai mai albarka? Ya bashi na ƙaruna. To mutum ya ji cewa daga Allah ne, ya fara danganta ni'imar zuwa ga Allah subhanahu wataala, wani shine matakin farko na godiyar Allah, al-i'tirafu bin ni'ma. Sannan abu na biyu shine ya juya ni'imar nan ya saka ta a inda zai Allah subhanahu wataala ya yarda. Kada ya amfani da abin da Allah ya bashi in dukiya ce ya kashe ta a inda ba zai samu yarda Allah ba. A cikin gurin da Allah subhanahu wataala ya yarda ya kashe kuɗin anan. In mulki ne ya yi shi bisa adalci, bisa gaskiya. Idan ilimi ne ya bashi, ya faɗi gaskiya, kada ya riƙa ɓoye ilimi, kada ya riƙa ɓatar da mutane. Dan ƙarfi Allah ya bashi, amfani da ƙarfinsa wajen da zai taimaka wa kansa, ya taimaka al'umma. Duk kowace ni'ima Ubangiji ya ba mutum, to ya yi amfani da ita inda ya dace. Wannan mataki ne ko kuma sharaɗi daga cikin sharaɗan godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Yin aiki da abin da zai jawo ma mutum yardar Allah shi ke sa ni'imar mutum ta ɗore. La in shakartum la azidannakum la in kafartum inna azabi la shadid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon godiya ga ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da wannan mataki ne kuma babba. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi Nuhu alaihi salam cewa innahu kana abdan shakura. Allah ce lalle shi Nuhu ya tabbata bawa ne shakuran, mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ibrahim haka shi ma Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi da cewa mutum ne mai godiya. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya yabe shi da cewa haka Allah ya umarci Annabi Musa alayhi salam shi ma ya zama cikin masu godiya. Nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Shi ka zamo daga cikin masu godiya. Haka Allah subhanahu wataala ya yabi bayansa waɗanda suke na ƙwarai. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bish-shakirin. Shi Allah ba shi ya fi sanin masu gode Musa ba. Haka muka jarrabi wasu da wasu, wasu suka zama fitina a wajen wasu, inji Allah. Suna cewa yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa a kanmu, su suka fahimci abinda mu ba mu fahimta ba. Wannan Allah yana ba mu labarin abinda manyan Qurayshawa suka riƙa faɗa dangane da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ganin su talakawa ne, ƙananan mutane ne, bayi ne asalin su, irin su Bilal, irin su Khabbab ibn al-Arat, da suke ganin cewa ya za a ce waɗannan su suka gane gaskiya, mu duk girman mu da matsayin mu ba mu gane ta ba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa alaysa Allahu bi'a'lam bishakirin. Shi Allah bai fi sanin su waye suke gode masa ba. Aka godiyar Allah sa Ubangiji ya musu wannan falalar. Ubangiji ya hada godiyarsa da ainihin imani. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Saboda gode wa Allah bisa ni'imarsa wani babban mataki ne da ake buƙatar bawa ya taka shi, kuma shine zaman lafiyan bawa tsakaninsa da Ubangiji, ya zama mai godiya, ya zama mai gode wa Allah. Cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Mu'az, mun karanta ta a baya, inda yake cewa ya Mu'az inni uhibbuka la tad'a an taqula dubura kulli salah Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ce ya Mu'az, ina son ka, to kada ka bari a bayan kowace sallah sai ka ce Allahumma a'inni ala zikrika, ya Allah ka taimake ni akan ambatanka, wa shukurika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyakkyawar bauta, kyakkyawar bauta gare ka. To shine a nan annabi yake wannan addu'a, as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik, da kyau da kyakkyawar bauta gare ka, wato da bauta maka bauta mai kyau. Bauta mai kyau ita ce bautar da ta ƙunshi ikhlasi da kuma dace da koyarwar da annabi sallallahu alaihi wasallam ko da koyarwar shari'a. Wannan ita ce kyakkyawar bauta. Kuma mutum ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa, idan baya ganin sa to ya san cewa Allah yana ganin sa. Wannan shine husnul ibada, cewa husna ibadatik. Wa as'aluka qalban saliman, ina kuma roƙonka zuciya lafiyayya. Akwai zuciyar da take da cuta, akwai matacciya. Zuciyar da take matacciya ita ce zuciyar kafiri, zuciyar munafiki zuciya ce mai cuta. Hakanan zuciyar da take da cuta, akwai cuta ta shubha, akwai cuta ta sha'awa. Dukkan su cututtuka ne na zuciya. Cuta ta shubha wanda Allah subhanahu wata'ala ya kinsa masa wato shubha a cikin zuciyarsa, ta yadda ya saki hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwashi wasu hanyoyi na bid'a. Wannan cuta ce ta shubha. Akwai cuta ta sha'awa. Akwai cuta ta sha'awa, ita ce cutar da masu saɓan Allah, sha'awa ta dukiya ko sha'awa ta mata ko sha'awa ta mulki za ta sa su karkace hanyar Allah. Wannan cuta ce ta sha'awa, dukkan su sunan su cuta, kuma cuta ce da take kama zuciya. Wanda ya samu kuɓuta daga waɗannan abubuwa shine yake da lafiyayyar zuciya. Mai wannan lafiyayyar zuciya kuma shine wanda zai samu kuɓuta ranar gobe kiyama. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ce ranar da ‘ya'ya da dukiya ko dukiya da ‘ya'ya ba za su yi wa mutum amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciyar da take lafiyayya. Lafiyayya salimun min shirk, salimun min al-kufr, salimun min an-nifaq, salimun min ar-riya, salimun min ash-shahawat wal ma'asi. Zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wani abin da zai bata ta. To annabi kansa yana roƙon Allah qalban saliman. Wannan dan ya ba mu koyarwa mu mu riƙa yin wannan addu'ar. Shi kam tun yana yaro, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, tun yana shekara 4 Allah ya aiko mala'iku suka zo suka buɗe ƙirjinsa, suka cire masa zuciyarsa, suka wanke ta, suka mayar da ita. Saka zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam fara ce tas, babu wani abu na sofanan baki ko saban Allah ko sha'awa a cikinta. Amma duk da wannan bai gushe ba yana addu'ar Allah ya bashi. Kaga idan har shi da aka yi masa irin wannan gata tun yana yaro, tun ma bai zama mukallaf ba, aka yi masa wannan gatan, amma wannan bai hana shi ya riƙa yin wannan addu'ar ba. To ina ga mu da cututtukan zuciyar suka fi addabar mu. Kaga mu ya kamata a ce mun sanya wannan addu'a a zuciya, abin nan, mun sanya wannan addu'a a ranmu. Wa lisanan sadiqan, da harshen da yake mai gaskiya, harshen da zai faɗi gaskiya yayin da yake magana. Idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi ta adalci, ku faɗi gaskiya, kada ku faɗi ƙarya, ku faɗi abin da zai amfane ku, ba ku faɗi abin da zai cutar da ku ko ya cutar da wani ba. Nabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wato in dai zai yi magana ya san ba alkhairi ce ba, to kada ya faɗa, kai ya yi magana, ya shiru kawai. To wannan shine zai taimaka wa kansa, zai taimaka wa harshensa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya neme shi ya ga ya masa wasiya, ce kuffa anka hadha, kame wannan, ya kama harshensa. Mu'adh ya ce a kunna nu'akhadhu bima natakallamu bihi ya Rasulullah, ya Rasulullah, har maganar mu ma sai an kama mu da ita? Annabi ya ce da shi sakilatka ummuk, fa hal yakubbu an-nasa Fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ce mahaifiyarka ta yi wabinka, akwai abin da yake kifar da mutane cikin wuta akan hancinsu ko fuskokinsu in ba abin da harsunan suka girba ba? Abin da harsan kai girbo shi yake kai ka, ba Bahaushe yana baki shi yake yanka wuya. To abin da kake faɗa ɗin nan da shi Ubangiji subhanahu wataala zai kama ka. Annabi yana cewa inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsuha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya yafe wa al'umma ta abin da ta saƙa a ranta, wato abin da mutum ya saƙa a ransa ko da ba ya da kyau, Allah ya yafe masa matuƙar bai furta shi ba ko kuma ya yi wani aiki. Wato inda zarar ya fito harshe to shi kenan an gama, daga nan kuma sai kuma aiki. To matuƙar mutum abin a cikin zuciya yake bai furta ba, to Allah baya kama shi da abin da bai furta ba ko da ba shi da kyau. Sai yasa ce malam ta'mal aw tatakallam, kar ba a aikata ba a aikace ko aka yi magana. Fadar Ubangiji subhanahu wataala da yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, baya furta wata magana min qawlin kowace iri ce, face a gabansa akwai wanda yake halartacce mai sa ido, raqibun wanda yake sa ido a kansa, atid kuma yana halarci. Sifa ce guda ta abu ɗaya, ba su biyu ba ne, ɗaya raqibu ɗaya atidu. Raqibun atid, raqibun yana sa ido kuma atid yana halarci koyaushe, ba lokacin da za ka ce ka layance masa. Wa as'aluka min khairi ma ta'lam, to wannan ta'amim ne ba'da bina al-dhikr al-'am ne ba'da al-khas. Ya faɗi wasu al'amura wanda dukkaninsu alkhairi ne, ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa su, ya roƙe shi ya bashi sabati, kafuwa da tsayawa kyam akan addini, ya roƙe shi ƙaƙƙarfan ƙuduri akan shiriya, ya roƙe shi godewa Allah ni'imarsa, ya roƙe shi kyakkyawar bauta ga Allah, ya roƙe shi zuciya lafiyayya da kuma harshe mai na gaskiya. Kaga waɗannan dukkaninsu alkhairi ne. To kuma sai ya dunkule sai ce wa as'aluka min khairi ma ta'lam, ina roƙonka daga alkhairin da kai ka san shi. Wato annabi ya dunkule maganar bayan ya faɗi wasu abubuwa, to amma alkhairan da mutum yake buƙata wasu suna nan tili wanda bai san su ba, kuma alkhairi ne gare shi. Akwai wani abin da wataƙila da za a faɗa masa alkhairi ne ma wataƙila ba lalle yadda ba, ba lalle yadda cewa alkhairin ne ba. To amma da zarar abin ya zo zai ga kuma cewa alkhairin ne. Saboda akwai alkhairin da kai baka sani ba. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani ku ba ku sani ba. Saboda haka ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dunkule ya faɗi abu, ya faɗi wato jumlar da za ta ƙunshi dukkan wani alkhairi wanda ma bai faɗa ba, cewa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina kuma neman tsarin ka daga sharrin abin da ka sani. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san abin da yake mai cutarwa ga mutum, shi ya san abin da zai, kamar yadda ya san abin da zai amfane shi. To annabi sai ya dunkule cewa astaghfiruka lima ta'lam, ina kuma neman gafarar ka ga abin da ka sani. Na ce ga abin da ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin bawa zai iya yin laifin da ya san da shi, zai kuma yi wani laifin bai san yayi ba. Wanda ya sanar da shi zai iya neman gafara, ce Allah na yi kaza ka gafarta min. To amma wanda bai san da shi ba, kaga ba magana da nemi gafara akan abin da bai ma san yayi ba. To amma in yana wannan addu'ar, to irin waɗannan abubuwan da yake yi na laifi ban sai yayi ba, sai ya ce Allah ka gafarta min waɗannan abubuwan da kai ka san su, ni ban san su ba. Innaka anta allamul ghuyub, domin kai ne masanin abubuwan da ke ɓoye. Shi da abin da yake ɓoye a sama ko a ƙasa, Allah subhanahu wata'ala shi yake sane da shi. To ga wani addu'a ce wacce za mu ga cewa ta ƙunshi abin da zai gyara wa Bawa rayuwarsa da alaƙarsa da Ubangiji, kuma ya gyara masa rayuwarsa ta duniya. Sai hadisin Ammar ibn Yasir. To fi sunanin Nasa'i anna Ammar ibn Yasir salla salatan wa da'a fiha bi da'awatin wa qala sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma bi'ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini idha 'alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha 'alimta al-wafata khayran li. Inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada wa as'aluka kalimata al-haqqi fil ghadabi war ridha wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfud wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati' wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada' wa as'aluka barda al-'ayshi ba'da al-maut wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhik wash-shawqa ila liqa'ik fi ghairi dharra'a mudirra wala fitnatin mudilla. Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. A cikin Sunan Nasa'i ke cewa Ammar ibn Yasir ya yi sallah, a cikin ta yayi wasu addu'o'i, ya ce na ji su daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allahumma bi ilmikal ghaib, ya Ubangiji ina kamun kafa da iliminka saninka na gaibi, wa qudratika ala al-khalq, ina kamun kafa da ikonka da ƙudurarka bisa halittunka, ahyini idza alimta alhayata khairan li, ka rayar da ni idan ka san rayuwar nan ita ce mafi alkhairi gare ni, wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, ka karɓi raina idan ka san mutuwar ita ce alkhairi gare ni. Inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ya Allah lalle ni ina roƙonka tsoronka a wato a ɓoye ko a sarari, a ɓoye ko a fili. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, ina roƙonka ka bani damar faɗar gaskiya a halin fushi ko a halin yarda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, ina kuma roƙonka ka bani ikon wato tsakaitawa, in yi abu tsaka-tsaki a cikin talauci ko kuma a cikin wadata. Wa as'aluka na'iman la yanfad, ina roƙonka ni'imar da ba za ta ƙare ba. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina roƙonka farin cikin da ba zai yanke ba. Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, ina roƙonka kin samun yarda bayan hukuncin da ka yanke da ka zartan mun. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut, ina roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik, ina roƙonka jin daɗin duba zuwa ga fuskarka. Wa shauqa ila liqa'ik, da marmarin haɗuwa da kai, fi ghairi darra'a mudirra, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ko wata fitina mai batarwa. Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka yi mana ado da ƙawannan adon nan na imani, waja'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu shiryayyu, ka sanya mu masu shiryarwa kuma shiryayyu. A wannan hadisi na Ammar ibn Yasir hadisi ne tabbatacce, wanda ce Imam Nasa'i da Imam Ahmad da wasu sun rawaito hadisin, sun rawaito shi. Imam Nasa'i, Imam Ahmad ya rawaito shi ta hanyar Sharik ibn Abdullah al-Qadi an-Nakhai al-Kufi daga Abi Hashim Lahiq ibn Humayd, shi kuma daga Shaddad, daga Ammar ibn Yasir. Wana isnadin wannan yana da rauni, amma akwai isnadin sa da ya zo mai abin nan a wajen Nasa'i, isnadin Nasa'i da yake cikin As-Sunan al-Kubra da Al-Mujtaba din kansa da wasu daga cikin littattafai, wanda ya zo ta hanyar Ata ibn Sa'ib, ya zo ta hanyoyi daban-daban, Hammad ibn Salama, Hammad ibn Zaid, Muhammad ibn Fudail, dukkaninsu sun ruwaito shi daga Ata ibn Sa'ib an abihi an Ammar ibn Yasir. Wani hadisi ne tabbatacce kuma ya ƙunshi addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda Ammar ibn Yasir yayi ta a cikin sallah. Sun gan shi yayi sallah, Sai suka ga ya taƙaita, wato bai doguwar sallah ba. Sai suke mamaki ya aka yi sallarsa ba ta yi tsawo ba. Sai ce, me kuke mamakin sallata, alhalin a cikinta na faɗi abin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa? Shine sai faɗi wannan addu'ar, ya faɗa musu wannan addu'ar, wanda za mu ga addu'a ce da ta ƙunshi abubuwa masu tarin yawa da suka ƙunshi rayuwar mutum na ƙwarai a bayan ƙasa. Da sassa Ibn Rajab al-Hanbali ya ware shi wannan hadisi, ya masa sharhi, sharhu hadith Ammar ibn Yasir, ya masa sharhi, sharhi mai kyau. Za mu ga a cikin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a nau'i biyu. Addu'a nau'i biyu ce, bukatun bawa ga wajen ubangijinsa nau'i biyu ne, kala biyu ne. Akwai bukatun da suke alkhairi ne mahat, tsantsar alheri ne, maslaha ce ga bawa, baya buƙatar ya ce Allah ka yi min in akwai alheri ko in ba alheri. Su alheri ne tsantsarsu. Ka roƙi Allah misali tsoron Allah, taƙawa. Za ka ce Allah ka bani taƙawa in alheri ne? Ba za ka faɗi haka ba, saboda alheri ne daman tsantsa. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. Ba ka ce ya Allah ka sa in zama mai amana in amana ce tafi man alheri ba. To sai ka zama mai cuta. So waɗannan hajat ne ba a allaka su da mashi'a, ba a cewa Allah in ka ga dama a kansu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum zai yi addu'a ya riƙa cewa Allah ka gafarta mu in ka ga dama, Allahumma ighfir li in shi'ta. Ce walakin liya'zim al-mas'ala, ka yi abin da gaske, ka yi addu'ar da gaske. Kaka ce Allah ka gafarta mu in ka ga dama. Fa inna Allah la mustakriha la, ba mai tilasta Allah, dama akwai abin da zai yi ba sai daga ganin damansa ba. So meye na cewa in ka ga dama? Wannan kamar kana nufin cewa ana iya a tilasta wa Allah ya yi wani abu wanda kuma ba haka ne ba. Saboda ka waɗannan ana son ka yi addu'ar kai tsaye game da ce walakin li yata'azama al-mas'ala wa liyu'zima ar-raghba ko liyu'azzima ar-raghba, girmama buƙatarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan nau'in irin waɗannan nau'o'i na addu'o'i kai tsaye ake yin su kawai, ba a cewa ai Allah in maslaha ne ai mun ko ba ko ka ai mun. Gafara maslaha ce tsantsa, alkhairi ne tsantsa. Akwai waɗanda addu'o'in da su kuma mutum bawa ba zai sani ba alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, dan bawa bai san awaƙin ba, bai san ƙarshen al'amari ba. Zai iya ganin farkon sa amma ba zai ga ƙarshen sa ba. To irin wannan shine kake cewa Allah ka yi min kaza idan alkhairi ne, Allah ka yi min kaza idan alkhairi ne, saboda kai ba za ka san ƙarshen al'amarin wannan abu ba. Wanda wannan shine yasa aka shar'anta mana sallar istikhara: astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika العظيم فإنك تعلم ولا أعلم وتقدر ولا أقدر وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ودنياي ومعاشي وعاقبة أمري فيسره لي هزوا قرشي. Kaga a ciki kana ba wa Allah zaɓi, idan alkhairi ne Allah ya maka, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canza maka, ya cire maka san shi, ka ji ma baka san abin, kuma Allah ya canza maka da wanda ya fi shi alkhairi. To cikin wani abu, duk abin da ya shafi rayuwar duniya wanda baka san, wato wanda ba lalle ya zama alkhairi tsantsa ba, ba lalle ya zama maka alkhairi ba, baka da sanin aƙibarsa. To wannan zaka roki Allah subhanahu wataala yayi maka in alkhairi ne, in kuma ba alkhairi ba ne Ubangiji ya canza maka da mafi alkhairi. To shine a nan yake cewa Allahumma bi ilmika al-ghaib ghaiba wa qudratika ala al-haq ala al-khalq. Ya Allah, da iliminka ina tawassuli da iliminka na gaibi, ilimin Allah wanda shi kadai yake banta da saninsa, babu wani wanda yake tarayya da Allah subhanahu wataala wajen sanin gaibu, sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da mutum.
Amma ba haka ba, yana cikin gaibinsa, to babu wanda ya isa ya san shi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. In har ya sanar da wani, to ya fita kuma daga cikin al-ghaib, ya zama wani abu sananne, ya zama wani abu sananne ga wani mahaluki. So haka Allah subhanahu wataala yakan abu yana cikin gaibi, Ubangiji yana iya fitowa da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah yana ga zabar wanda ya ga dama daga cikin manzansa ya sanar da shi wani abu wanda da gaibi ne ko ya sanar da shi. Walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana zabar wanda yake so ya sanar da shi daga cikin abin da ya so ya sanar da shi. To in ka sanar da bawa, shikenan ya fita daga gaibin da Ubangiji yake ce babu wanda ya sani a sama ko a ƙasa sai shi. Don ba haka ba, to za ka samu kanka cikin rudu in ka ce wani ya san gaibu ba banda Allah, shi wani ma ya san gaibu, kamar yadda wasu ke ta ƙoƙarin su ce annabi ma ya san gaibu. To in ka faɗi haka, to ya kuma Allah yake ta korewa? Shi ya ce ka ce ban san gaibu ba, ba maganar wani bace. Qul la amliku lakum la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair. Qul la aqulu lakum indi khaza'inu Allah wala a'lamu al-ghaib. Ce wala a'lamu al-ghaib, wannan magana ce ta Ubangiji, ba maganar ce ta wani ba. Ka ce ban san gaibu ba. Annabi ya sanar da al'umma su cewa bai sani ba. To wani ya zo ce a'a, ka sani. Annabi ya ce Allah ya ce min in ce ban sani ba, kai kuma ka zo ka ce min a'a, na sani. Kaga in akwai ladabi ga Ubangiji ba za a yi wannan ba. Allah ya ce annabi ka ce ban sani ba. To abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, ya sanar da mu ghaibiyat, abubuwan da da gaibi ne an sanar da mu. A ashratus sa'a, alamomin alkiyama, Allah ya sanar da annabinsa, annabinsa ya sanar da al'ummarsa. Yanzu nan kai ma ka san wasu, in baka san duka ba ma dai ka san wasu, wasu ma ka gansu, shikenan ka san gaibu. Sai wani ya ce ai tunda ni ma na san wasu, na san gaibu. Ai ba za baka isa ka faɗa haka ba. Ka san akwai zuwan Dujal, akwai Mahadi, akwai saukar Annabi Isa alaihi salam, akwai fitowar rana daga mafaɗarta. Duk waɗannan abubuwa ba su faru ba, amma yanzu ka san su saboda me? Saboda an sanar da kai. To in aka riga aka sanar da mu, ya fita daga al-ilmul al-ghaibul mutlaq. Amma kana nufin abin da ya buya gare ka, wannan kowa ma akwai wani abin da ya sani wani bai sani ba. Dan na san wani abin da kai baka sani ba, sai in ce na san gaibu dan kai baka san wannan abun ba. Wannan shine al-ghaibun nisbi, wannan ba shi Allah yake magana ba. In ya ce ba wanda ya san gaibu, ba irin wannan na ka san wani abu wani bai sani ba. Wannan haka ne, to sai a ce kowa ma ya san gaibu, tunda kowa ma ya san abin da wani bai sani ba. Nan kowa sai ya san abin da ke aljihunsa. Na kusa da kai gashi a kusa da kai amma bai sani ba, sai ka gaya masa, kuma ba za ka gaya masa ba. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da wasu sifofi na Ubangiji da yake banta da su, bi ilmikal ghaib wa qudratika ala al khalq, da ikonka a bisa halitta. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan kowa, ala kulli shay'in qadir. Duk abin da ya ga dama zai yi, babu mai iya hana shi, babu mai iya wato hana shi ko ya sa gajiyar da shi akan wani abu. To sai tawassuli da wanda ya ce ahyini idza alimta alhayata khairan li, karaya ni idza alimta alhayata khairan li. Haka yake a nan, ban sani ba. A wasu ruwayoyin ma alimta alhayata khairan li bil mim, ma alimta. Shi kuma na biyun wa tawaffani idza alimta. Saboda ma alimta yana nufin ma tana nufin a yanzu ai a rayan kake. Iza tana zuwa ga abin da yustaqbal min alwaqt, abin da nan gaba zai zo, yanzu kuma kana cikin sa. Saboda kama tafi dacewa ai matuƙar wannan rayuwar da nake ciki ita ce tafi min alkhairi. Amma dai haka yake a ruwayar, idza alimta alhayata khairan li wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li.
Ka karɓi raina idan kasancewa mutuwar ita ce tafi min alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum yayi tamannil maut, yayi riƙa burin mutuwa. Nabi yana cewa la yatamanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bih, wa in kana wala budda falyaqul allahumma ahyini ma alim idza, allahumma ahyini idza ma kanat al-hayat, na'am, allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya riƙa burin mutuwa idan ya zama saboda wata cutar da take damunsa, wani abu da ya dame shi yake cutuwa da shi, kada ya riƙa cewa ka ni Allah gara ma ni in mutu in huta, gara ma ni in mutu in huta. Kai daina faɗar haka. In ya zan dole sai ya yi burin mutuwar, in ya zama labudda, to ya riƙa yin addu'ar da zai ce ya Ubangiji ka raya ni matuƙar dai rayuwar ce tafi min alkhairi, ka karɓi raina idan mutuwar ce tafi min alkhairi. Amma kada ya zaɓi kawai mutuwar ita kaɗai, dan bai sani ba taƙila rayuwar da yake ciki an tafi alkhairi sama da mutuwar. So ya roƙi Allah subhanahu wata'ala in rayuwar ce tafi masa alkhairi, Ubangiji ya bar shi da ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guri yana cewa la yatamanna inna ahadukum al-maut lidur la yatamanna anna ahadukum al-maut imma muhsinan fala'allahu yazidu fi ihsani wa imma musian fala'allahu an yasta'tib. Nabi ce kada ɗayan ku ya riƙa burin mutuwa. Tana yiwa ya zama na mutumin kirki ne, sauraka a cikin rayuwarsa zai ta ƙara aikin kirki ne, Allah ya ba sa tsawon rai, to zai ta ayyukan alheri ne a cikin, kaga rayuwarsa ce take ƙara kyau, a duniya lahirarsa ce take ƙara kyau. Ce kuma ta yi ya zama musi'an, ya yi abin da ba daidai ba, yana buƙatar ƙara masa lokaci don ya gyara. So ka yi burin ya mutu kuma ya mutu da laifi, kaga ai kaga abu bai yi ba. Ce wa la'allahu imma an yakuna musi'an fala'allahu an yasta'tib, yana yiwa ya zama mai laifi ne, wala Allah sai ya tuba in Allah subhanahu wata'ala ya masa jinkiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin Sahih Muslim yana cewa la yatamanna ahadukum al-maut wa la yad'u bihi qabla an ya'tiyahu, idza mata inqata amaluhu. Annabi ce kada ɗayan ku ya riƙa burin mutuwa, kada ya riƙa roƙon Allah ya kawo mutuwa kafin ta zo masa. Annabi ya ce fa innahu idza mata ibnu adam inqata amaluhu wa la yazidu umru al-mu'mini wa la yazidu umru al-mu'mini illa khairan. Yace tana yiwa ya zamana yake cewa domin in mutum ya mutu aikinsa zai dakata. Yake cewa kuma babu abin da wato tsawon rai yake ƙara wa mumini sai alkhairi. Saboda kaga ka samu jinkiri alkhairi ne matuƙar da ka yi aikin da Allah zai yarda da shi. Saboda haka wannan abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Jami'ut Tirmidhi an tambaye shi ayyun nasi khair, waye yafi alkhairi cikin mutane, waye yafi morewa cikin mutane? Annabi ya ce man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda ya samu tsawon rai kuma aikinsa ya kyau, wanda yafi kowa morewa. Sannan aka sake tambaye sa wa ayyun nasi shar, qala man tala umruhu wa sa'a amaluhu, wanda Allah ya bashi dogon dogon rayuwa, ya bashi tsawon rai, amma kuma aikinsa ya taɓaci taɓaci taɓaci. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Saboda shi kansa tsawon rai idan ba mu cikin da'ar Allah yake ba, tun ƙarawa kansa nauyi ne yake na lahira, ƙarawa kansa nauyi yake lahira. Rikice waɗanda suka kafirta kasu zaci cewa ɗaga musu ƙafa da muke yi alkhairi ne gare su. Allah ce muna ɗaga musu ƙafa ne don su ƙara laifuffuka, zo su ɗauki laifuffukan su ɗauki na wasu. To saboda haka aka tambaye shi wanne mumini ne, wanne mutum ne yafi sharri. Annabi ya ce man tala umruhu wa sa'a amaluhu, wanda ya tsawon rai amma kuma aikinsa Aikinsa bai kyau ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa mumini jinkiri cikin imani, cikin da'ar Allah subhanahu wata'ala, ba ƙaramin gata ya masa ba. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Shaddad ibn Aus, wanda yake cewa wasu mutane guda uku sun musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye zai riƙe mun su? Baki ne suka zo suka musulunta, ce cewa zai riƙe mun su? Man yakfini haula? Sai Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah, an san shi ko? Ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashirin bil janna. Sai ce, ana ya Rasulullah. Talha yana daga cikin masu kuɗin sahabbai, yana cikin afriya, saboda haka saukar baki ba zai masa wahala ba. Ya ce ni zan karɓe su. Saboda haka sai ya karɓe su, ya kai su gidansa suna zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo wasu daga cikin sahabbai zai tura su wani yaƙi. Sai ɗaya ya shiga ciki, aka tafi da shi, sai aka kashe shi, ya yi shahada. Sai kuma bayan wani lokaci sai ɗayan shi ma sai aka ce ga wasu za su tafi yaƙi, sai shi ma sai ya bi su, sai shi ma sai ya shahada. Sai na ukun shi kuma sai bai je ko ina bai mutu akan shimfiɗarsa. Sai Talha ibn Ubaidillah ya mafarki ya gansu su ukun, sai ga wannan da ya gansu su ukun a aljanna, sai ya ga wannan da ya mutu akan shimfiɗa shine a gaba. Sai wanda ya mutu na biyu, wanda ya shahada na biyu shine yake bi masa, sai wanda ya fara yin shahada shine a ƙarshe. Sai abin ya ɗaure masa kai, ai kamar wancan ai kamata ya zama ana fara cewa shi ya zumbur ya je aka kashe shi, ai kamata ya zama shine wannan kuma ya mutu akan shimfiɗa kuma shine a gaba. To shine abin ya ɗaure masa kai, ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce me kake mamaki, me kake mamaki? Ce Allah subhanahu wataala ya jinkirta ma wannan tsawon shekara guda har ya zo ya riski a Ramadan, bayan salloli da ya yi, ya zo aka yi azumin Ramadan da shi, waɗancan duk ba samu ba. Ayyukan da wannan ya yi ƙari akan waɗancan sai ya zama na shi ne a gaba. Wato wannan jinkirin da ya samu ya yi wasu ayyuka da yawa waɗanda har suka zo suka, duk da bai mutu wajen abin shi ɗin ma ai bai ƙiya mutum ba. Saboda haka shi ɗin ma yana da burin inda yau za a ce a tura shi cikin mayaka a je a kashe shi, shi wannan ba damun za su yi ba. Saboda haka sai ya zama ya samu wannan martaba. Ashe kaga jinkiri yana da amfani. Haka burin mutuwa wani abu ne na rashin hankali. Shi yasa musulmi ya fi kowa nutsuwa, ya fi kowa dacewa. Wanda ba musulmi ba ko wanda zuciyarsa ba ta musulmi ba, shine dan abu ƙarami da ya same shi zaga ya rataye kansa, ko ya sha guba ya mutu, ko ya harba kansa, ya harba kansa, ya fara harbe matarsa da 'ya'yansa, sannan shi ma ya harba kansa. Ba ga suke yi ba. Wai duk yana cikin wani bakin ciki, ko an kore shi daga aiki, ko an masa ritaya, baya da kuma bai samu kuma wani aiki ba, kawai sai ya samu bindiga sai harbe 'ya'yansa uku da matar, sannan shi ma sai ya harba kansa. Ko in ya je can daɗi zai ji. Ba wani lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.